Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 64. Bauchi da kewaye ko ina maganar ake yi, sai Allah wadai ake yi da halin Alhaji Auta. Wasu kuwa su ce ya yi sa'a ma da ya zaɓi ya faɗi gaskiya, ya samu sassaucin kwanciyar kabari. Wasu kuwa su ce yasin aka yi ta buga masa da alƙunut, shi ya sa ya kasa gaba ya kasa baya har sai da ya fito ya lashe amansa. Mai ɗakin gwamna na zaune a katafaren falonta tare da mai girma gwamna suna kallon NTA Bauchi, suna kallon yadda ake nuna Alhaji Auta kai tsaye yana bayanin tuggun da ya haɗa. Take ta tuna labarin da Yabi mai lalle ta yi mata, nan da nan ta ce, "Yallaɓai, ka yi magana a gaggauta sako yaron da aka yi wa ƙazafin nan babu dogon turanci. Ina sake roƙon ba shi wani abu na diyya bisa samaye shi da aka yi babu laifinsa, sannan a gaggauta gurfanar da wannan tsohon banzan a gaban kuliya. Idan ka gaggauta sakinsa tare da yi masa wani alheri, jama'a za su sake son ka, su tabbatar adali ne, tunda a yanzu babu abin da zai ɗauki hankalin al'ummar bacci irin wannan al'amarin." Take kuwa ya ɗauki waya ya yi magana da mahukunta. Ƙasa da awa ɗaya aka gata ganin Tijjani a talabijin tare da jajanta masa. Gwamnati kuwa ya bashi kyautar miliyan 20 bisa ɓata masa lokaci da suna da aka yi. Bayan haka take gwamna ya bashi SA, wato mai bashi shawara akan gidajen gyaran hali. Ba a jima ba sai ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam sun ɗauke shi aiki, haka ta kwastam da kuma hukumar kula da kiyaye safarar ƙwaya da tu'ammali da ita NDLEA. Cikin yini ɗaya tak sai da aka yi wa Tijjani aiki tayin aiki a ma'aikatu biyar. Ganin haka gwamna ya sake cewa ya bashi aiki a ma'aikatar aikin hajji da albashi mai tsoka. Wajen da aka ba wa Tijjani duk shekara sai ya samu gurbin kujerar aikin hajji ɗaya ko biyu. Gashi babban mai bawa gwamna shawara. Ga miliyoyin kuɗi, an sha wahala, an yi baƙin ciki, amma a ƙarshe sai alheri da ɗaukaka ya biyo ta. Yanzu da aka gurfanar da Alhaji Auta a gaban shari'a, sai aka yanke masa kwatankwacin shekarun da Tijjani zai yi bisa kama shi da zamba cikin aminci da kuma yi wa ƙasa da jihar Bauchi zagon ƙasa. Ga mamakin alƙali sai Tijjani ya miƙe ya ce, "Ni dai laifin ya yi mini na yafe masa. Allah shi ne shaida na yafe masa, ubana ne, sharrin zuciya ne da zal ya hau kansa. Tare suka yi gwagwarmaya da mahaifina. A sadda na je gabansa da nufin ya taimake ni ya bani sana'a bai ƙi ba, asali ma ya ɗaukake ni a cikin yaransa. Maganar filina da aka raba da nasa, shaiɗan ne ya shafi ƙirjinsa, da yawa mutane ba su iya tsallake tarkon ƙyashi da hassada, don haka na yafe masa. Allah ne shaidar hakan." Mafi yawan mutanen sai da suka yi kuka, suna ayyana da a ce mutane irin su Tijjani ne suka fi yawa a duniya, da ba a shiga tsananin da ake ciki ba. Abin da ya sake zaburar da jama'a girman afuwa da sassauci. Take kotu ta zabtare shekaru 5 a cikin 7, aka mayar masa shekaru 2, wanda wannan haƙƙin cin amanar gwamnati ne bata yafe ba. Sannan ya zama gargaɗi ga masu son ƙulla sharri haka sidda. Gaba ɗaya kafafen sadarwa labarin da ake tattaunawa a kai. Cikin rakiyar jami'an tsaro aka ƙi shiga gidansa. Aliyu ne da su Yaya Salisu da Yaya Ammar suka tarbe shi. A ransa kuwa so yayi a ce ya tarar da Baba da Yabi da kuma Dada. Ya tabbatar ukun nan suna gaba da komai a rayuwarsa, domin ya sani Dada ta so shi haƙiƙanin soyayya. A daddafe kwanakin suka cika, muka tattaro muka dawo cikin tsananin farin ciki da murna. Aliyu bai samu sukunin zuwa ɗaukar mu ba. Muna dira ya kira baban Marina tamkar mai auna lokaci, ya ce mu ɗauko tashar mota mu taho. Haka muka isa lafiya muka tarar da gida cike da mutane. Sai la'aka gaba ɗaya mutanen da suka cika gidan sun gundure ni, so nake kawai su kauce su ba mu waje. Sai la'asar suka ɗunguma suka fito suka tafi Toro tare da Baba da baban Marina. Yayin da Aliyu ya tafi da Baba da Twins gidansa. Da kansa ya yi wa Husna wanka yana ta tsala kukan ƙiwa. Daga haka ya tusa ni a gaba da rawar jiki. Abubuwan da suka biyo baya masu nauyi, sai dai bai yadda ya yi min barci ba, wanka muka yi muka dinga sallar godiya. Da asuba ma da ya dawo rufe gidan ya sake yi. Abin tausayi, wani abin da ya sata bai fi 5,000 ba, amma rashin gata ya sanya an ɗaure shi shekaru sama da 10 da yake bata labari. Kwanaki 2 da fitowarsa muka samu sauƙin zaryar jama'a. Takanas aka turo mota daga gidan gwamnati domin na yi waya da Hajiya akan ina son za mu je yi wa First Lady godiya.
Cikin ƙasaita First Lady ta ce, "Sai a kula, a kuma riƙe min ɗiyata da kyau, domin samun yarinya jaruma Ikrama kamar Asiya za a daɗe, mace mai kamar maza." Ga mamakin Tijjani sai ya ji gwamna ya ce, "Hajiya, to yo me ya yi miki? Shara ma ai ta wuce ta yi boranci bare 'yar boko irin wannan mai cike da ƙuruciya." Tijjani ya kaɗu ƙwarai da gaske domin ya fahimci tasirin da uwar ɗakin Yabi yake da shi a wajen mijinta. Sannan ya gane dukkan alfarmomin da gwamnati ta yi masa da izinin Hajiya ne. Ita kuwa saboda Yabi ta yi hakan. Da gaske nasarorin rayuwarsa na damfare da Yabi ne. Ya sake yin ƙasa da kai ya shiga yi mata godiya. Ni kuwa murya na rawa na ce, "Na gode, mamana." Muka taho cikin rakiyar jami'an tsaro. Kafin ka ce me har an sanar gwamna ya naɗa Tijjani Yusuf Bulkachuwa a matsayin kwamishinan ayyukan jihar. Ta ko'ina murna ake yi, da kansa Tijjani ya sake gane al'amarin Yabo babba ne. Tabbas ita ce sababin arzikinsa. Sana'ar lallen dai da aka ce za ta riƙe su ita ce sanadin zargo musu wannan abin. Gidan Marina ya kacame da murna, kowa ya ɓoye aibu da gilli, aka dinga tseren yin mana murna. Baban Tsakiya da na kasuwa washegari suka zo, sai dai tafiyar kowa daban. Dukkansu maganganunsu suna nuni tare da tuni su ne suka haɗa aurenmu don mu gane irin alherin da suka yi mana. Baban Tsakiya cikin rauni ya ce, "Tijjani, ɗan uwanka dai yana zaune babu aiki. Jabiru naka a duba, ga yaranmu nan ka yi wa Allah ka duba su ka rage bambanci Tijjani. Allah ya shirya zuri'a." Da zai tafi ya buɗe murya ya ce, "Ina Hajiya Yabin?" Gabana ya faɗi, ni ce Hajiya kuma? Na saka hijabi na fito na tsuguna na ce, "Ga ni baba." Ya ce, "To ki kula ki kuma dage da yi wa mijinki addu'a. Kin ga dai faɗi tashin da muka yi har asirin da aka yi ta jifan ku ya karye. Kada na ji kada na gani. Ki kuma ci gaba da haƙurin auren, nasara tana gaba. Alhaji Babba mura yake, shi yasa ba mu taho da tare ba." Da mamaki na ce, "Wane ne kenan?" Ya ce, "Baban Marina mana." A sanye na ce, "Ai to Allah ya bashi lafiya." Ya ce, "Amin." Ya fi awa da tafiya ni da Tijjani ba mu iya cewa komai ba domin abin ya ba mu mamaki. Tuni ya canja wa twins makaranta ya kai su wacce ta amsa sunanta. Watanni 3 kafin Tijjani ya gane kan ma'aikatar, cikin sa'a ya samar wa Yaya J da Yaya Rabi'u aiki. Ya ɗaga darajar aikin Yaya Salisu. Hatta Yaya Musa da ya zama shasha ya samo masa aikin security a babban asibitin Bauchi. Ya biya wa Anas da ƙaninsa Nasiru karatu. Suka tafi Sudan karatu. Faɗin irin daɗin da muka yi ma ɓata lokaci ne. Babu Maryo ce ta kasa zuwa inda muke har yau. Hatta Nasiba ta zo mana murna. Lokacin aikin hajji na zuwa ya biya mini ni da shi, da Aliyu da Yaya Ummi da kuma babbar 'yarsa da suke uba ɗaya. Na so a ce ya biya wa Inna tunda ita ce babanmu bai samu sukunin kai ta ba. Ya ce za ta je amma sai ya kai Gwaggo Umara ta dawo. Haka muka ɗunguma ni da Yaya Ummi muka tafi. Ta ɓangare na hankalina ya kwanta domin na daina zulumi akan sha'anin Tijjani. Hatta saka masa idon da na yi akan sha'anin mata yanzu na janye. Ya danƙara mana gida mun tare tun bara, tun lokacin kuma ya dawo da Dada kusa da mu. Fat ɗinta daban, idan ta gaji sai ta tafi Toro. A yanzu kowa Hajiya yake ce mini, burina ya cika, kai Gwaggo Umara, na kai ta hajji. Nazira ta je, su Yaya Salamatu ma ta je Umara, Inna kuwa aikin hajji ta je bara. Baban kasuwa da na tsakiya su ma sun je Umara da azumi. Shi kuwa Alhaji Babba ta bakinsu duk azumin duniya tunda muka samu dama a can yake. Sau uku kenan. Duk shekara idan zai tafi zai tafi da matarsa ɗaya. Haka Baba da abokiyar zamanta. Kowa ya haƙuri da zuciyarsa, ya yarda da hukuncin Allah baya canjawa. Haka nan Tijjani ya yi ƙoƙari an ɗaga darajar Ammar a wajen aiki, amma kunya gaba ɗaya ta hana Baba Maryo sakewa. Umarar bana ma tare da Baba ta ce za su tafi, hakan kuwa aka yi. Baba da Bulkachuwa da Baban Marina sun fahimtar da ni yadda saka alheri idan an yi maka sharri. Zaune muke a babban falo ni da dukkan 'yan uwana da muka taso tare, domin a yanzu kowa so yake a ce yana kusa da ni, hatta Mai Jidda da Nasiba kuwa a dalilin ta haihu sati 2 baya. Kin ga yadda kika tara ɗeba kuwa? Na ce ba ki ga Mai Jidda da Nasiba ba sai ni? Ni maganin rage tumbi ma nake nema.
Na ce zan sa a kawo miki daga Kano. Mai Jidda ta ce ni kuma na sanyi. Ta ce Tom gangariya ne kuwa maganin sanyi. Dada tana nan gar da ita umara duk shekara. Tijjani ya tsaya mata ta kuma rungumi istighfari. Komai na ce mata na gyara za ta karɓa babu inkari. Idan na so yi nishaɗi ma a wajenta nake yini ta ɗora mini karatunta masu sanya ni dariya da tuna baya. Ina warewa na yi wa uwata hidimar da ta dace da ita. Su ma matan gidan ina yi musu amma ba kamar ita ba. Tunda dukkan 'ya'yan ƙofar mu sai da na san yadda aka yi aka ba wa kowa ofar aiki. Amma daidai duk wata za su ji albashinsu. Hatta yaya Ummi ta samu aiki a Women Center tana koyawa ɗinki tunda ta iya. Sannan Tijjani ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta biyu maza da suka kammala sakandare a Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. Har su Mai Jidda da su Saratu, Nazira ko koyarwa take yi tunda ta ci gaba da karatunta tunda mijinta ɗan boko ne. Amaryar Yaya ce a gidan rediyon Toro ta samu aiki. Tuni ya farfaɗo Mai Jidda ce a Bauchi. Waya muke da Nazira akan maganin rage tumbi. Ya ya isa gare ta. Maimakon ta yi mini godiya sai sabili take mini tana cewa Yabi ban ga Malaysian fabric a ciki ba. Na ja tsaki na ce ke banza ce. 'Yar mitsitsiya da ke sai son girma. Da daddare daga ni har yara muna wajen Dada ana ta sharholiya cikin farin ciki. Ya shigo ya gaishe ta a tsaitsaye. Ta ce Alhaji Shehu daga tsaye yau? Ya ce na gaji ne Dada ina son na kwanta. Ta ce to babu laifi mu kwana lafiya. Ya tafi yara suka bi bayansa a guje. Ta kalle ni ta ce haba Hajiya tashi mana ki bi bayansa. Kya bar shi da yara? Na ce rabu da shi Dada ai yaji na yi masa. Yau tun safe bai kira ya ji lafiyata ba. Na kira bai ɗaga ba. Ta ɗauki salati ta ce haba Hajiya kin san hidimarsa mai yawa ne. Banda abinki irin su Shehu ai ba a samun su da sakwa-sakwa. Tashi ki je ai ki fahimtar da shi cikin hikima. Kin ji Hajiya Yabi? Na yi dariya na ce to. Na isa falon na tarar da shi da yara akan dining suna cin abincinsu. Muka kwanta ya ja ni jikinsa yana cewa sarƙa mai rikicin gangan Hajiya Little. Na share ya ce wai ke ba za ki girma ba? Kullum sai kin samo laifin da za ki jingina mini. To ki wuce komai na yi ma ba da gangan ba ne. Ki yi haƙuri kin ji my Hajiya Love. Dariya ta ƙwace mini. Na ce na lura dai yadda kake nacin ce mini Hajiya har da gayya. Shi ma cikin walwala ya ce to ba burinki kenan ba zan ta ce miki Hajiya kuma duk shekara sai na raka ki umarar azumi tunda Annabi ya ce tamkar aikin hajji ce. Kin ga sai ki ta sabunta hajiyar taki. Muka yi dariyar jin daɗi muna faɗin Allah mun gode maka da cika ni'imarka gare mu. To alhamdulillah duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kuskuren da yake ciki.